To Malam Abba, gafara ta Allah ce, kuma kisan kai da gangan, wato aya ayoyi ne guda biyu. Aya na ta farko, wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam, har zuwa ƙarshe. Duk wanda ya kashe mumini da gangan, wato sakamakon sa wutar jahannama har abadan abidina, wato zai dawwama a cikin wuta da shauransu. To wannan aya kenan da Allah ya yi bayani akan wannan. Sai kuma Allah madaukakin sarki yake cewa inna Allah la yushrika inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha.
La yaghfiru an yushraka bihi.
Allah baya wato saurawa ko ya yafe wa wani wanda ya hada shirka da shi, ya hada shi da wani ko ta kowane irin hanya, amma yana gafartawa koma bayan wannan. Saboda haka idan kisan kai ai kaga ba shirka ba ne. To idan ko ba shirka ba ne, idan mutum ya tuba taubatan nasuha, Allah madaukin sarki zai gafarta masa. Amma ina haƙƙin shi wanda aka kashe, wannan kuma ya koma ga Allah madaukin sarki, shi ya san yadda zai sakawa. Inda kuma za mu gane wannan, ai za ka ga cewa Allah yana yafewa ɗin, kamar mutumin da ya zo ya kakkashe mutane, an yaƙi da shi lokacin shi bai musulmi ba ne, ya kakkashe sahabbai kamar wanda ya kashe Hamza, ka gani daga baya ya zo ya musulunta.
Na'am. Ƙwarai.
To saboda haka musulunci kuma ya shafe duk wani abu wanda yake jibu ma qablahu, duk wani abu da mutum ya yi.
Jibba ma qablahu.
To kai farin cikin da za ka yi shine iyalanka an kashe su ne. Wa man qutila duna malihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna irdihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe shi ba tare da wani alhaki na shari'a wanda shari'a ce ta yanke masa hukunci aka kashe shi ba, to wannan shahidi ne. To kaga ƴaƴanka da matarka duka shahidai ne. Shahidai kuma suna da wani alfarma da Allah yake musu wanda ba kowa yake mishi ba. Duk da shahidai daraja daraja ne, amma dai wanda aka kashe shi, shi ma shahidi ne kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka na farko muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya karɓi shahadan waɗannan iyalai naka kuma ya sa su zama hanyar tsiranka.
Amin.
Na biyu kuma kai ta roƙon Allah maɗaukin sarki ya kai ya kare ka, kar ya zama kai ka sa hannunka ka kashe wani, ka zama kai aka kashe ba kai ka kashe ba.
Na'am.
Saboda haka duk lokacin da mutum ya samu kanshi a irin wannan, sai mai ga al'amarin shi ga Allah maɗaukin sarki, sai ya zama alkhairi gare ka, alkhairi gare su.
Na'am.
In Allah ya ce ya yafe mishi, kai ba ruwanka, wannan tsakanin shi ne da Ubangiji, shi kuma Allah ya san me zai maka.
Na'am.
Haka kai ma idan aka kashe maka wani, ko da kirikiri wani mutum ya zo kashe maka wani, sai ka ce ka yafe, ai kaga Allah ya ce to akwai kuta goma shi kuma da zai maka.
Kenan a shi nan a nan shi zai iya cewa ya yafe mu wannan da suka masa kisa masala.
Eh, in ya ga dama zai ce in shi kadai ne mai haƙƙin, sai ya ce ya yafe din, sai ya ce ya yafe. Amma kaga shi yana magana ne akan abin yana damun shi, kuma ma ya ma za a ce wanda ya kashe wani kuma Allah zai yafe mishi.
Yana damun shi. Ganin kamar ba za a yafe.
To wannan ba a shiga tsakanin Allah maɗaukin sarki da bawansa.
Bawansa.
Kaga mutum da ya kashe mutane 99, ko ba haka ba ne, ya kashe mutum 99, ya zo ya tambayi wani wanda yake ana ganin shi kamar malami ne, ba malami ba ne amma mai ibada ne, ya ce mishi a'a, ba da za ka kashe wannan, Allah ya yafe maka.
99. Ya zo yana
Ya ce to bari in haɗa da kai, ya gama da shi ya zama na 100.
Sai cika 100 kenan.
Amma da yake da gaske yake yi, da ya tuba sai Allah ya yafe mishi din, kuma ya karɓi ran shi yana mummuni. Saboda haka kar ka damu, tsakanin bawa da ubangijin shi ba a shiga. Kai dai ka yi fata Allah maɗaukin sarki ya sa su shiga aljanna, kai ma Allah ya shigar da kai aljanna. In ka shiga aljanna kowa ma ya je ya shi da zai mana. Saboda haka Malam Abba, muna taya ka bakin ciki da alhini, kuma muna maka ta'aziyya na wannan ya mata naka da 'ya'ya naka da aka kashe su.
Jaje.
Kuma kamar yadda kake gani masu kisan nan wasu suna rai cewa su musulmai ne, yawancinsu ba musulmai ba ne, ko kuma musuluncinsu a fatar baki ne, bai shiga zuciyarsu ba. Saboda haka za su kashe kowa ma, su kashe musulmi, su kashe wanda ba musulmi ba. Wannan kuma duka kamar yadda muka faɗa, bala'i ne kaɗan kaɗan muke jawowa har Allah maɗaukin sarki ya dawo mana da masifar ta dawo kanmu. Muna roƙon Allah ya kare mu ya kuma kare zuriyarmu.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.